Wata rana ina zaune ina hutawa, ina ɗan shan ruwa ina chatting, sai ga wani dattijo ya tunkaro inda nake. Yana tsayuwa sai ya ce, "Bawan Allah, ka taimaka min da ruwan nan domin na sha. Tun ɗazu ishi yake damuna." Sai na ce, "Ba komai baba." Na ɗauki wannan ruwa na bashi, na ga yadda yake sha yana cikin tsananin buƙata, ya ban tausayi. Bayan ya gama sha, na duba jikina akwai wata ₦1,000, na ciro na bashi, na ce, "Baba, ga wannan, ko za ka yi wani buƙata." Ya ji daɗi kana yi mun godiya. Har ya kama hanya zai tafi, sai na ga ya dawo inda nake, ya ce mun, "Yaro, na ji daɗin abin da kamun, akwai taimako da zan maka nima." Ya sa hannu a aljihunsa, ya ciro wata laya, ya ce mun, "Ga wannan, ka sa aljihunka. Da zaran tana jikinka, in dai magana ne na kuɗi, duk abin da ka saya to kawai ka sa hannu aljihunka, za ka fito da fiye da adadin wannan kuɗi. Amma kar ka yadda a baka canji ka karɓa. Duk wanda ka sayi abinsa ka bar masa canjin." Na ce, "To, na gode." Na ji daɗi, na masa godiya, ya wuce ya tafi. Bayan wasu mintuna bani da ko sisi, sai na nufi wajen mai kati domin na jarraba. Sai na ce a ban kati na 500. Mai kati ya ɗauko min, ina sa hannu a aljihu kawai sai na ji kuɗi, ina cirowa daga ₦1,000 na miƙa masa. Ya ɗauko canjin 500 zai ba, na ce masa ya bari. Ya yi godiya, ya ji daɗi, ya jinjina mun. Ni ma na wuce ina ƙwambona. Na shawo kwanan anguwanmu, sai na ga wasu suna rikici a kan kuɗi. Na tambaye su me yake faruwa, sai ya ce yana bin shi bashi ₦1,700, amma ya masa alkawari ya fi wata 3 ya ƙi cikawa, shi yasa yau sai ya bashi kuɗinsa. Na sa hannu aljihu sai ga 2,000 na ciro na miƙa masa, na ce gashi. Wannan bawan Allah sai ya sa hannu aljihu ya ciro canji ₦300 ya miƙa min. Sai na ce a'a, ya bar shi. Abun duka ya ba su mamaki. Na wuce na kama hanya na tafi. Ina cikin tafiya sai na ga mai sai da kayan marmari, sai na ce, "Malam, yanka min kankana da lemu na 300." Nan da nan ya yanka min, yana gamawa na sa hannu aljihu sai ga 500 na miƙa masa. Ya ciro 200 ban, na ce a'a, ya riƙe. Sai ya ce a'a, ai shi baya buƙata, sana'ar sama ta ishe shi. Na ce masa a'a, ai ni na ce ka riƙe. Ya ce shi fa baya so, don haka na karɓi canji na. Da jin haka hankali na ya tashi. Nan da nan na ɗauki kankana na na juya na fara tafiya. Ya biyo ni ya riƙe ni, ya ce, "Malam, sai fa ka karɓi canjin ka." Nan da nan mutane suka ɗan fara taruwa, abin yana nema ya zama tashin hankali. Sai wani ya ce, "Malam, wannan fa ba a masa gwaninta, tunda ya ce baya so to ka karɓi kayanka mana." Nan da nan hankali na ya tashi, na shiga damuwa. To shin masoya na, kun san fa in na karɓi canjin nan me zai faru? In karɓa ne ko kuma in fice a guje?